أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin garkuwar marfin ƙofa. Watan shi wannan garkuwar marfin ƙofa da abin da ake nufi, 'yan makaran da za su iya tare ƙofa na wajen gefen ta hagu da dama, wanda in an zo sai dai wajen jawowa a jawo zai buɗe, amma an tura ba zai turu ba, saboda 'yan makaran da suke gefe-gefe na ƙarfe ko na makamancin wannan na katako ya tare. Wannan su ake ce ma garkuwar marfin ƙofa. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara wannan mafarkin wa'annan abubuwa da ake ce ma garkuwar marfin ƙofa a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 52, babu ta'i, babi da yake magana akan harfa ta'i, yake cewa shi garkuwar marfin ƙofa wata garkuwa ce a bayyane da za ta zama wa mutum makari daga dukkan sharri. Wasu ka ce a'a, azumi ne, saboda yakan yi ma mutum garkuwa daga muguwar sha'awa da za ta afkar da shi je ya abin da bai dace ba. Lalle hakika idan mutum ya yi mafarkin wannan garkuwar marfin kofan, hakika yana nuna cewa wani sadiki ne wanda za a samu, watan amini wanda zai iya tsare mutum daga dukkan cutarwa makiya, ko da shi bai sani ba. Jama'a, bayani da yake da alaƙa da garkuwar marfin ƙofa, jama'a, yana da yawa, yana da tsawo, sai dai a ta bibiyan mu a nambobin da muke sa a editing. Kuma jama'a, muna yi makuwa fatan alkhairi. Ga wanda suke bibiyan mu, da Allah muna ba da haƙuri, idan mutum ya bi WhatsApp, number mu na WhatsApp, ya ga ba a yi mashi magana da wuri ba, jama'a sun yi yawa sosai, kuma mutum ba zai rabu 100 ba, ba zai rabu 200 ba, ba zai rabu 2000 ba, balle a ce WhatsApp ya haura 4,000, an samu matsalar da ba zai yi a kula kowa ba. Sai dai duk wanda ya ga an kula shi, muwafuka ne kawai. Jama'a, muna yi makwa fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki.